Dakatar mu a kashi ikon Allah. Wallahi azimu, wannan farin jinin ko maƙiyinka sai ya yaba da irin farin jinin da zaka samu. Wai kana buƙatan farin jini ko kuma kana abubuwa gaba ɗaya sha'aninka sai a hankali, kake buƙatan farin jini na jama'a. Wallahi azimu, mutum ko ƙiyayya yake da kai, in ka haɗa wannan sirrin zai, in abin ya ishe sa, zai gaba da gaba zai tambaye ka. Zai ce, "Wane, ni kan lafiya? Kwana biyu na ga ka canja ne, ko kuma na kwana biyu haske kake yi, ko kuma kwana biyu na ga fuskan kan na wani canjawa, wani kyalli kake yi, an samu me, an samu duniya, ko kuma mu an manta da mu ko waye." To dole irin wannan magana sai ya zo. Wannan farin jini haka yake, maƙiyinka ma sai ya yaba da kyanta, ba ma kai ka yaba ba, ko kuma masoyanka su ce wana ka canja, ko kuma wana an zo wajen ka waye ana mu'amala. A'a, maƙiyinka kansa zai taso zo inda kake ce, "Kwana biyu wana na ka canja, sai faman canjawa kake kaza da kaza," saboda tasirinsa. Albarkacin sayyidul anam. Shi laƙanin ba ita take wannan aikin ba, ni ɗin kuma da na ba da laƙanin ba ni nake wannan aikin ba, laƙanin Ubangiji ne ke aiki a kanta. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Baka da wata buƙata ko damuwa wanda Qur'ani ba zai ɗauke ta ba. Albarkacin sayyidul wujudi. Wannan izaja ake rubutawa, ana rubuta izaja ƙafa 9. In ka rubuta ƙafa 9, in kana so ma kyau za ka rubuta 9, in kuma kana son ɗan daidai ne sai ka rubuta ƙafa 3 ko 7. Amma kan kyan asali yadda za ka samu abin da kake buƙata ƙafa 9. Ka rubuta ƙafa 9 uku, wake wake uku da ya'ya wasali uku ba ya'ya wasali uku zallan shi. Sai ka samu nonon kurciya farar ba baƙan ba, nonon kurciya farar ba baƙan ba, a dake ta. A samu farar birana ba baƙan ba, faran ita ma a dake. Da Allah an kammala wannan rubutu an wanke, a ɗebi wannan garin magunguna a barbaɗa a ciki. In ya jiƙa a sha, a shafa jiki. Na baka kwana 3. Albarkacin sayyidul wujudi. In ka tabbatar kana da maƙiyi kusa da kai, to ka haɗa wannan sirrin. Ka yi shiru da bakinka, kar ka faɗa mai kayi ko kuma kana wani abu kaza, ka saurari abin da zai faɗa ma. Albarkan sayyidul anami, in har kayi, maƙiyinka sai ya furta baki ya ce ma, "Wani, na ga ka canja," bijahi sayyidul wujudi. Sannan ƴan uwa, abin da ake manta da shi ba farin jini ko kasuwa, addu'an kasuwa ko kuma na farin jini ko kuma na kasuwa shine ake abin buƙata ba. Kar a manta da aiki a baya. Menene? Bayan ka da ka bar baya da kura, ba ta yin da za a yi gaba ta kyau. In ana son a ga gaba da kyau fa sai an gyara baya. Ba ta yadda za a yi ka fara gini, foundation ba ta yi kyau ba, kuma ka ce za ka ɗaga gini, ginin ka ta tafi yayin da kake so. In dai foundation ya karkace, sai gini ta karkace. Wannan haka yake. Kar a manta da dafa'i da ibdali sihir. Ibdali, a dinga ibdali jama'a. Ibdali kaman flushing yake. Ibdali kaman wanka yake. Kana da datti ko ka yi aiki ka ɓata jikinka, in ka wanke kai da kanka zaka ga kana jin daɗi, ko kuma ka ji daɗin jikin, ko kuma kai da kanka zaka ga ka shiga tsafta. To ibdali haka yake. Shi kuma dafa'i kaman sutura ne, kaman ka yi wanka kuma ka ɗau riga masu kyau ka sa, kamar haka yake. Ibdali sihir, dafa'i, kafin ka zo ka ɗaura da jalabi da farin jini da duk wata abin da kake so ka buƙata. In har ka yi ibdali, kai dafa'i, duk wata kasuwa da farin jini da waye baka da matsala da ita. Albarkan sayyidul anami, in aka bi tsarin nan za a ji duk daɗin wani asirin da ka ɗauka. Laƙani ne asiri, addu'a ko ayar Qur'ani, in an baka, in har kana ibdali sihir, kana dafa'i, to babu irin laƙanin da zaka jaraba ka ce bai tashi ba. Sannan kuma babu irin addu'an da zaka yi ka ce baya yi. Albarkan sayyidul wujudi, wannan sirrin da na bayar, laƙani zai tashi, addu'a zai tashi, kai da kanka jikinka zai ƙara kyau, kuma rayuwarka za ta haskaku, neman ka zai bunƙasu, komai naka sai ka samu tallafi na Ubangiji a cikinsa. Albarkan sayyidul anam. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Annabin mu na cewa duk wanda bai warke da Qur'ani ba, Allah kar ka warkar da shi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Muna ma kowa fatan alkhairi. A yi sharing saboda sayyidul anami. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin.